Wa umirtu, an umarce ni, da a'dila, in yi adalci, bainakum, tsakanin. Allahu Allah rabbuna shi ne Ubangiji wa rabbukum Ubangiji. Lana a'maluna, ayyukan muna gare mu, lakum a'malukum, kuma ayyukan kuna gare ku. La hujjata, babu hujja, bainana, tsakanin mu, wa bainakum, da tsakaninku. Allahu Allah ya jima'u bainana, shi an mai haɗawa tsakanin mu a makoma ranar alƙiyama, ya rada da hukunci. Wa ilaihi al-masir, makoma tana gare shi. Na'am.
والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد.
To wallazina, lalle waɗannan, yuhajjuna, da suke jayayya, fi dinillahi, ga addinin Allah, suna jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam a game da addinin Allah, min ba'da mastujiba lahu, bayan an karɓa masa, ai ma'ana an miƙa wuya ga imani ɗin saboda hujjoji sun bayyana. Wato wannan ishara ne ga Yahudawa da suke jayayya da addinin Allah bayan mutane da yawa sun karɓa. To Allah ce hujjatun, hujjarsu, dahira, ɓatatta ce, inda rabbihim, a wajen Allah, ma'ana hujjarsu ɓatatta ce, a ba ta hana komi na a karɓi addinin Allah. Duk yadda sun kaso cewa addinin Allah ya dushe, to ba zai dushe ba. A lokaci guda alaihim ghadabun, suna da hushi daga Allah, walahum azabun shadidun, suna da kuma azaba wadda take mai tsanani. Na.
الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب.
To Allahu Allah shine allazi anzala alkitaba, wannan da ya saukar da littafi, shine alqur'ani, bil haqq, da gaskiya, wal mizana, kuma ya saukar da sikeli, shine adalci, shi aka nufi da mizan. Wa ma yudrika, wa ya sanar da kai, la'alla sa'ata, mai yiwa tashin alƙiyama, qarib, tana kusa. Ai ma'ana mai yiwa alƙiyama ta yi kusa, mutane na abin da sun ga dama. Na.
يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد.
To ita tashin alƙiyama, Allah ya ce yasta'jilu biha allazina la yu'minuna biha, waɗannan da ba su yi imani ba da tashin alƙiyama ko suna cewa yaushe yaushe ne za a yi ta, har suna nema a gaggautar da ita. Ai ma'ana in gaskiya ce to su ba su ganta ba. To shine ma'ana yasta'jilu biha allazina la yu'minuna biha, ai waɗannan da ba su yi imani ba da ranar alƙiyama suna nema a gaggautar da ita. Wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, mushfiquna, suna masu tsoro, min gare ta, domin su masu imani sun tabbatar da akwai ranar, kuma wane ne zai ci jarabawa in aka zo ranar alkiyama, Allah ne an masani. To saboda haka su masu imani ko shi cikin ɗarɗar suke, domin al'amuran alkiyama kun ga in aka mutu tun cikin kabari akwai tambaya. A wane ne ya san zai samu ikon ba da amsa ko kuma ba zai ba da amsa ba?
Bayan wannan akwai tashi na alkiyama, lokacin da aka ce ba mai ɗagawa sai an tambaye shi game da abu huɗu: shekaru na yi na rayuwa ta da ya yi, a kan ya ƙare su; ƙarfin jiki da aka ba mutum, a kan ya ƙare shi; ilimi da an ka baka, ka yi aiki da shi; dukiya da ka samu, a ka same ta, ina ka kashe ta. Kun ga wannan yana nan. To sannan ita kanta ranar alkiyama ɗin, hisabi da aka ambata, gashi nan, sikeli, ma'auni zai yi nauyi ko ba zai yi nauyi ba, gashi nan, siraɗi za a ƙetara ko ba za a, wane ne zai ƙetare? Saboda haka al'amuran alƙiyama yawa gare su, shi yasa su masu imani suna jin tsoron wannan ranar, don ba san yaya al'amari zai kasancewa ba. To shine aka ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, mushfiqu, suna masu jin tsoro, minha, al'amarin alƙiyama, wa ya'lamuna, kuma sun san annaha al-haqq, cewa wannan ranar gaskiya ce. Ala, ku saurara, innal ladzina, lalle waɗannan, yumaruna, da suke jayayya, fi sa'ati, game da al'amarin ranar tashin alkiyama, lafi dalalin, suna cikin bata, ba'id, wadda take mai nisa. Na.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
To Allahu Allah latifun, mai tabshin baiwa ne, bi ibadihi, ga bayinsa. Da wanda an mai imani da mara imani, kowa yana samun wannan luɗuf, wannan tabshi na Allah. Domin mi? A ba wanda bai saɓon Allah in bai ci waɗanda Allah ya tsare na daga annabawa, amma kuma bai kama mu nan take ba. Kahiri yana kahirci, Allah bai kama shi ba. Ashe wannan tabshin na baiwa ta Allah ya samu hatta da kahiri. To na shi yasa aka ce Allahu latifun bi ibadi. Allah mai tamshin baiwa ne ga bayansa gaba ɗaya, da fajirai marasa kirki da muminai waɗanda an na ƙwarai. Duk wannan luduf, wannan tamshin na Allah ya same su. A lokaci guda kuma ya kuma ya sha, Allah yana azurta wanda ya so daga cikinsu, a azurta wanda an mai imani, a azurta wanda aka kahiri. Domin ni'ima ce ta duniya ita, kowa da kowa yana samunta. A waɗansu lokuta ma ga ka da imaninka, amma abincin da za ka ci ya gagare ka. Ga wanda aka kahiri bai san yadda za shi da dukiya ba. To wannan ita duniya haka take. To kai da Allah ya bari cikin talauci ba don bai son ka ba. Shi ko wancan da aka yi da an ka ba ba don yana son sa ba. Don ita duniya ce bata zama ma'auni ga Allah ba. Wa huwa qawiyyu, Allah shi an mai ƙarhi, yana zartar da duk abin da ya nufa. Al-azizu, shi an mabuwayi, ya rinjaya ga al'amarinsa, babu abin da ya buwaye shi. Na'am.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب.
To Allah ya ce a nan duniya, man kana yuridu, duk wanda ya zama yana nuhi da aikinsa wanda ya kai, ya zama abin da an manufarsa harsal akhira, samun ni'ima ta lahira, shi a ya samu lada. To Allah ya ce na zai lahu fi harsi, za mu ƙara masa ga aikinsa. Ai in kana bautar Allah, ya zama Allah kaka nuhi, lahira kaka nuhi, to wannan aiki wanda an na ƙwarai, Allah maɗaukin sarki zai lunka shi zuwa 10, zuwa 700. Kuma an ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana lunkawa ga wanda ya so.
To Allah ya ce wato in ka yi aiki na lahira zai ƙara ma. Wa man kana yuridu harsar duniya, amma wanda ya yi aiki amma manuwa ta duniya, to ita duniya Allah ce nu'tihi minha, za mu ba shi abin da muka kaddara mai ko da wuri, shi babu ƙari. Abin nan da Allah ya kaddari za ka samu shi za ka samu, tunda arzuka an riga an raba su tun azal. Amma tunda duniya kai nihi da aikinka, Allah ya ce ma lahu fil akhirati min nasib, amma a lahira bai da wani rabo. Shikenan rabo ne ya ce ni shirin duniya, to zai iske Allah baya da komi. Shi yasa ita duniya za ta taho in Allah kaka nuhi, to ita duniya za ta zo ma gaba ɗaya ɗinta, don ko da duk abin da aka kaddara ta cikinta shi za ka same shi. To amma shi aikin lahira shine Allah ya alƙawarin lunkawa daga 1 har zuwa 10 har zuwa 700 kuma har zuwa gwargwadon abin da ya so. Wannan dai shine ƙarin jaddadawa kamar yadda na ambata kwanan baya. Shi akwai jahilai waɗanda ba san me addini yake ba, ko in sukan ɗauki cewa sai sun saba ma Allah sannan za su samu duniya, har shi ka sa waɗansu wasu lokuta ana abubuwa na wuce wuri. Alƙur'ani wani bi a ce ko an jefa shi cikin salga ko cikin masai ko a taka shi ko a yi rubutu a ce an yi mai hitsari ko an rubuta waɗansu layu da jinin abin da jini ko da duk ire-iren waɗannan, ko an zo makabarta an yi wanka bisa kabari da sauransu, duk dai waɗannan abubuwa suna nan wai don a samu duniya. Wannan bai sa a samu, shedan na ya ƙawata wannan. Amma abin nan da Allah ya kaddara ma wanda za ka samu, za ka same shi ko ta a'a. To wannan yana da kyau mu fahimci abin da kada mutum ya zama ya rabu da addinin sa ya iske Allah yana kahiri ya zama wuta amma kuma ita kuma har abada. Na.
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم.
To Allah ya ce am lahum shuraka, shin ko akwai waɗansu abokan tarewa gare su, su ne shaiɗannu waɗanda an ajagorori gare su. Wannan asali ga su mutanen Makka waɗanda to shine Allah ya ce am lahum shuraka, shin ko suna da abokan tarewa shara'u da sun ka shar'anta lahum gare su min addini, addini wanda a ɓatacce, malami azan bihi Allah, wanda Allah bai yi izini da shi ba, shine shirka da Allah da musun tashin alkiyama da ire-iren waɗannan. To Allah ya ce walau la kalimatul fasl, ba domin kalima ɗin nan ta rarrabewa ba na cewa Allah ya jinkirta sakamako sai ranar alkiyama, ba a yi ne nan duniya, da abin da suka yi ya isa Allah ya zartar da hukunci tun a nan duniya. Amma tun da ya yi alkawari sakamako sai lahira, to duk kahircin mai kahirci bai sa Allah ya canza wannan. To shine aka ce ba domin kalimatul fasali, abinda aka ni kalimatul fasali alkawarin da Allah ya yi na cewa sakamako sai a lahira, to laƙwaliya da an yi hukunci bainahum tsakanin su tun a nan duniya, a azabtar da waɗannan da sun kai shirka da Allah sun kai musun tashi alkiyama. Wa inna zalimina, lalle azzalumai waɗanda suka kafirta da Allah, lahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi. Na'am.
ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar alƙiyama tara zalimina, za ka ga waɗannan da sun kai zalunci sun ka kafirta da Allah, Za ka gansu in azaba ta zo wannan da sun kai musunta, mushfiqina, suna masu jin tsoro, mimma kasabu, ga abin da sun ka aikata nan duniya, cewa ga sakamakon ya zo, babu shakka sun gani, to sai tsoro ya kama su. Kuma tsoron nan Allah ce huwa waqi'un bihim, zai abku gare su ba makawa, sai an saka masu da abin da sun kai. Wannan kenan ɓangaren waɗanda sun ka karkace. Su ko waɗanda sun kai imani, Allah maɗaukin sarki ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka yi ayyukan ƙwarai, a wannan lokaci fi rawlatil jannati, suna cikin fadamu na aljanna. Lahum ma yasha'una, suna da abin da duk suka so, inda rabbihim, a wurin Allah. Duk abin da suka buƙata Allah zai ba su, duk abin da suka buƙata Allah zai ba su. Zalika, wancan, huwa al-fadlul kabir, shi abbaiwa al-kabir wanda abbabba. Na'am.
ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور.
To aka ce wannan ni'ima da sun ka samu ta zama cikin fadammu na aljanna, ga ni'ima nan daban-daban. Aka ce zalika, wancan shine allazi abin nan yubashshiru Allah, da Allah ke yi albishir ga ibadahu, bayinsa, bayin nan nasa, alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi ayyukan ƙwarai. Ai wannan samun ni'ima ta aljanna ita ce abin da a nan duniya Allah maɗaukin sarki yake yi ma bayansa waɗanda an na ƙwarai albishir a harshen manzanni. To Allah ya ce ma annabi kulka ce la as'alukum alaihi, ban roƙonku ga sadar da manzanci ajaran wata jinga. Ai ma'ana ba ni buƙatar ku bani komi ga sadar da saƙo wanda Allah ya aiko ni. Illa al-mawaddata, sai soyayya, fil qurba, ga ƴan uwan zumunta. Wannan illal mawaddata fil qurba malamai na da fassarori da yawa. Waɗansu suka ce illal mawaddata fil qurba, ai ba ni roƙonku wani abu ga sadar da saƙo na Allah, amma abin da nake buƙata gare ku shine zumunta ta wadda ke tsakanina da ku, ku kiyaye ta. Haka waɗansu suka fassara. Waɗansu suka ɗauki illal mawaddata fil qurba, ai a zamana na ɗan uwanku ban buƙatar wani abu gare ku illa ku yi ɗa'a ga Allah. Wato zumuntar da ke tsakanina da ku to tana buƙatar abin da na zo da shi daga wajen Allah, ku yi ɗa'a zuwa gare shi. Ko kuma illal mawaddata fil qurba, ai ban buƙatar wani abu ga sadar da saƙon Allah, amma akwai iyalina, iyalin gidana, to ku so su, ku girmama su. Kamar yadda ya zo ga wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bar masu nauyi biyu wato a cikin wannan rayuwa, alƙur'ani da iyalin gidansa, saboda haka a kiyaye haƙƙinsu. To yana da dai fassarori daban-daban. To ala kulli halin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya umurce shi da ya gaya ma al'ummarsa bai buƙatar komi game da sadar da saƙo, amma abin da yake buƙata shine almawaddatu fil qurba, da kowace irin fassara an kai mata. Haka yake mai wa'azi, wa'azi don Allah aka yin sa. Kada ka yi wa'azi don a baka wani abu. Da yawa akwai, kuna gani wani bi a tashi cikin masallatai, wani ya yi wa'azi zan daɗi ya ƙare, can a jima sai ce to ka hanya nake. Ba a haka nan. A in roƙo za ka yi, ka yi roƙonka, amma kada ka jingina shi ga wa'azi. Wa'azi daban, in roƙo za ka yi daban. Ko ka ce a tattara ma wani abu kan hanya haka za ka zuwa wa'azi, a'a, babu wannan. Saboda haka wa'azi ana yin sa don Allah, ba don a amshi komi ba. To shine ma'anar illal mawaddata fil qurba. Wa man yaqtarif, Duk wanda ya aikata hasana, abu mai kyau, shi an da'a ga Allah, to nazid lahu, za mu ƙara fiha ga aikin nan nashi husna, abu mai kyau a lillin kamai. Inna Allah, lalle Allah, gafurun mai gafara ne ga zunubai, shakurun mai godiya ne ga abu kaɗan in kai kuma sai ya lunka ma. Na'am.
أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور.
To Allah ya ce am yaqulun, shin ko suna cewa? Babu shakka suna cewa, saboda haka wannan am tana da ma'anar bal. Ai ma'ana kafirai suna cewa ibtara alallahi kaziba, manzon Allah ya kira ƙarya ya jingina ga Allah, ya ce Allah ya bashi alƙur'ani. Aka ce fa in shi Allah, da in Allah ya so ya hatim, zai ɗaure alaƙar bika ga zuciyarka, kuma Allah ya yi mai haka, aka sa zuciyar tashi aka ɗaure ta, aka sanya mai dauriya da haƙuri ga cutawar kafirai. Kuma da wannan wa yamhullahu al-batil, Allah ya shahi duk abin da abbanna wanda sun ka faɗa game da kai. Wa yuhiqqul haqq, Allah ya tabbatar da gaskiya bi kalimati, da kalimomin nan da ya saukar gare ka. Innahu, lalle Allah, alimun masani na bi zati sudur, da ma'abuci ya ƙirji, ita ce zuciya. Na'am.
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون.
To huwa allazi, Allah shine wannan ya qabalu taubata, da ke karɓar tuba an ibadihi ga bayinsa. Allah shi ke shahi zunubai, shi ke karɓar tuba, ba mai gafara zunubai in ba Allah ba. A cikin wannan abu na tabbatacce, saɓani ga waɗansu addinai, ana samun malaman coci-coci da sauran sai ce suna gafara. A Allah shi ke gafara zunubai. To shine huwa alladhi yaqbalu tawbata, Allah shi ke karɓar tuba an ibadihi ga bayinsa. Wa ya'fu, shina yahiwa anis sayyi'at, ga manyan-manyan ayyuka in an ka tuba, in ka tuba ya karɓa. Sannan manyan-manyan zunubai kuma in ka tuba gare su kuma ya karɓa. Su ƙanana ana gafarta su in ka nisanci manya. Wa ya'lamu ma taf'alun, Allah ya san abin da kuke aikatawa. Da wata ƙira'a wa ya'lamu ma yaf'alun, ya san abin da suke aikatawa.
ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد.
To yastajibu allazina, Allah shina karɓa ma waɗannan amanu da suka yi imani wa amilus salihati, sun kai ayyukan ƙwarai, abin da sun ka roƙa Allah na ba su gwargwadon abin da iliminsa ya rigaya a kan na cewa abin nan zai amfane ka. Don ita shi du'a'i, kamar yadda aka sha yin bayani, yana rabuwa zuwa gidaje da yawa. Ka roƙi abu, abin nan da ka roƙa Allah shi baka, don ya san bisa ga iliminsa yana da amfani gare ka. A waɗansu lokuta ka roƙa amma baka ga ijaba ba kai a zahiri gare ka, amma Allah a cikin ikonsa akwai la'alla wani bala'i wanda zai faruwa gare ka, to sai du'a'in nan da ka yi sai Allah ya juya shi ya tari wancan bala'i. Kai kana ganin ba amsa addu'ar ka ba, amma Allah ya amsa. Da an mai kai ma da wannan bala'i, wanga abu da ka roƙa baka ko magana ce. To a waɗansu lokuta kuma Allah maɗaukin sarki abin da ka roƙa ya san bai da alhairi, abin nan ba alhairi na gare ka ba, amma kai kana ganin alheri na, to sai ya musanya ma da abin da ya zama alheri gare ka. A waɗansu lokuta kuma ka roƙa ba a baka abin da ka roƙa ba, bai tara wani bala'i ba, ba a hurhura ma wani abu, amma an aje shi har ranar alkiyama. An ce har mutum zai zo Ranar alkiyama ya gani ni'imomi daban-daban daban-daban daban, bai san dalilinsu ba. Sai Allah ya ce mai, ai wata rana ka roƙe ni in ma kaza, kaga ijaba? Ya ce a'a. Ce to wannan abu shine na aje ma sai nan. Ka roƙe ni wata rana in tunkuɗe ma wani bala'i, an tunkuɗe ma shi? Mutum ya ce a'a. Ce to na aje ma shi. An ce har mutum zai yi fatat ina ma dai ba a taɓa amsa mai wata addu'a nan duniya ba. To shine na aka ce wa yastajibu alladhina amanu, Allah shina karɓa ma waɗannan da suka yi imani wa amilus salihati, suka yi ɗaukan ƙwarai ga abin da sun ka roƙa. Wa yazidun, kuma ya ƙara masu min fadalihi, ga baiwarsa. Wal kafiruna, kafirai, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani. Na'am.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير.
To walau basata Allahu rizqa, da Allah ya shimfiɗa arziki li ibadihi, ga bayansa, kowa ya zama mawadaci, to da rayuwar duniya ba ta tahiya. Ah, kowa ya zama mai wadata na, to wa zai sauran ayyuka? Kowa da wadata ce. Kai akwai aikin da ba ka iya yi, wani akwai aikin da yake iya yi. Ah, to inda kowa yana da arziki, da rayuwar duniya duk ta lalace. To amma bisa ga ikonsa da yardarsa ya yi waɗansu talakawa, ya yi waɗansu mawadata don su amfani juna. Kana nan cikin gari kana hidimar kasuwanci, ka yi kaza, ka yi kaza, wani iccen da ba ka iya yawa ai ma da ruwa wani ya yi, ka biya shi abin da naka. Kana son ka gina gida, ba ka iya kwaɓa siminti, ba ka iya ɗaukar bulo, to wani ya zo zai iya wannan aiki, ka biya shi. Kana son ka yi noma, ka ɗebi gandu ba iyaka, ba ka iya zuwa ka yi shuka, ba ka iya noma, ba ka, akwai masu yin wannan, ka biya su. Shi yasa wani ke cewa annasu linnasi min badawin wa hadaratin ba'alun li ba'alin wa illam yashkuru hadaw. Ai mutane da mutane yan uwansu na ƙauye da na birni, kowa yana yi ma wani hidima ko da ba su sani ba, kowa da nashi aiki. Ah, ka yi soka wai kashi ya taru, kana Alhaji cikin mota ana jan ka baya, kana iya zuwa ka yashe shi. To amma wani sana'a ce take bai ko damu ba. To shine Allah ya ce walau wasu Allahu rizqa, da Allah ya shimfiɗa arziki li ibadihi, ga bayansu jami'a, wato ko gaba ɗaya suka zama masu wadata, labagau, da sun yi ɗagawa, fil ardi, a cikin ƙasa. Walakin amma yunazzil, Allah yana saukar da arziki bi ƙadari, gwargwadon ma ya sha abin da ya so, ya saukar ma gwargwadon abin da ya so. Kuma duk wanda kowa kaga an diba an bashi, gwargwadon abin da Allah ya so ne, ba kai gwargwadon yadda haka so ba. Dan shi ɗan adam ba abin da ke cike cikinsa in ba ƙasa ba. Manzon Allah ya ce da ɗan adam yana da rahi biyu na zinari, kila kamar duk makarantar ga an cika ta da zinari, an ka koma an ka cika ta da zinari, labta ga salisa, da ya biɗe na uku, an ba shi na uku, da ya biɗe na huɗu, an ba shi na huɗu, da ya biɗe na biyar. Manzon Allah ce ba abin da ka cika cikin ɗan adam illa ƙasa, sai in ya mutu an ka turbuɗe shi abin. Saboda haka shi yasa za mu ga mawadata dukiya na ƙaruwa cikin ƙarhin ƙara biɗa ake, cikin ƙarhin ƙara biɗa ake, cikin ƙarhin ƙara biɗa, ba ya isa. To shine wannan. To Allah ya ce laba, wato da sun yi ɗagawa, wato fil ardi, a cikin ƙasa, walakin yanzu Allah yana saukawa bi ƙadarin, gwargwadon ma ya sha abin da ya so. Innahu, cewa shi, bi ibadihi, ga bayansa, khabirun, masani na, basirun, mai gani na.
وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.
To huwa alladhi, Allah shine wannan, yunzilul ghaisa, wanda ke saukar da ruwan sama, min ba'di ma qanatu, bayan mutane sun ɗebe tsammani, an yi hori, ai kwanaki ana fari, wani lokaci ai ta istisqa'i, roƙon ruwa, babu ruwa. To can sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da ijaba, A yi ta ruwa, a yi ta ruwa. To shine shi ke sabkar da ruwan sama min ba'di ma qanatu, bayan sun ɗebe tsammani ga sabka. Wayan shi ya watsa rahmatahu, rahamarsa. Wa huwa waliyyu, Allah shi an majibinci mai kyautata ga masu imani, alhamidu shine abin yabo ga ayyukansa.
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
To min ayati, yana daga ayoyin Allah, khalqus samawati wal ard, halittar sama da ƙasa. Ko yaushe ana ambata mana sama da ƙasa, sama da ƙasa, saboda su an manyan halittu waɗanda ya zama ake gani. To Allah maɗaukin sarki yana daga alamar kaɗaitarsa da ikonsa halittar sama da ƙasa. Kuma batha, da abinda Allah ya watsa, fihi ma, a cikin sammai da ƙasa, min dabba, na halittu daban-daban. Wa huwa, shi Allah maɗaukin sarki, ala jam'ihim, da ya tara waɗannan halittu a ranar alƙiyama, iza ya sha'u, in ya so, ƙadiyar mai iko na.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
To ma asabakum, duk abin da ya same ku, min musibatin, na musiba, fa bima kasaba aydikum, abin da hannuwanku sun ka aikata ne. Duk bala'i da ya faru ga masu imani a dalilin sabon Allah ne. Tunda daga abin nan al'ummomi na farko har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani abu da ya auku na bala'i dalilin sa saba ma Allah. Domin mi kuma an ka ce Allah maɗaukin sarki ba wai ya kama mu gaba ɗaya ba, aka ce wai aku an kasi ya yahi ga abubuwa masu yawa, amma a wani lokaci sai ya kama don kusan shi adda iko a yi duk abin da an kai a kasa ciwo kan al'amari. Ya ishe mu shekaru 3 da an kai corona, ɗan wani abu na kaɗan duniya duk ta rikici, da waɗanda an da technology ɗin da waɗanda ka da'awa sun sani da mi da mi, an ka taho nan gare mu, an ka hana hajji juma'a, an ka hana zuwa masal, an ka hana jami'i, an ka hana tafsirai, an ka ɗan abu na kaɗan, wai wata ƙwaranya ce wai ba a ganin ta, gudun ita ɗai wannan. To kun ga duk ire waɗannan ne. To Allah ya ce mu abin da duk ya same ku na musiba duk abin da kuka aikata ne, amma kuma ba ya kama mu gaba ɗaya ba, wai abu an kasiri ya yahi ga abubuwa masu yawa bai kama mu da su ba. Dan can ya muna bayani mun karanta cikin suratul Fatir cewa la ya'khudhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da duk Allah na kama mu da abin da muka yi nan take, to da ba sauran mai rayuwa a bayan ƙasa. To amma na aka ce wai abu an kasiri ya yahi ga abubuwa masu yawa. Na.
وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
To Allah ya ce wato in ya so ya kama, wa ma antum ba ku kasance ba bi mu'jizina masu buwaya Allah fil ardi a cikin ƙasa, ba inda za a tsere ma Allah. Wa ma lakum, kuma in ya kama ku babu gare ku min dunillahi wani Allah min waliyin wanda an wato mai taimakon ku wanda an majibinci gare ku, wala nasirin ko mai agaji wanda zai tunkuɗe azaba su kun babu shi, ba inda za ku gudu, kuma in ya kama ba mai hana shi. Na.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
To min ayati, daga ayoyi na kaɗaita Allah da ikonsa, aljawari jiragen ruwa waɗanda ke gudana fil bahri a cikin teku, kala a alam kamar duwatsu manya-manya. Wannan lokacin da an ka ambaci jiragen ruwa kala a alam na yanzu ba su taho ba, waɗanda Aka danƙara ma kayayyaki na gine-gine su ɗauka mutane dubbai, 30,000, 40,000 da ton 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 ba iyaka. Kun ga wannan shi ke nuna Alƙur'ani yana ba da labari da abin da attahi. To daga ayoyin kaɗaita Allah akwai jirage na ruwa waɗanda ke gudana a cikin teku kal alami, kamar duwatsu. Can waɗancan jirage na da ba injimomi gare su masu sarrafa su ba. Jirage ne waɗanda ke suna amfani in Allah maɗaukin sarki ya hore iska, to ta hanyar iska suke aiki. In ba iska ba su iya tafiya cikin ruwa. To shine Allah ya ce wato in ya sha, idan Allah ya so ya sukin riha, sai ya zama ya nutsar da iska, babu iska. Fa ya zalanna, sai jiragen su kasance rawakida, wato ga su tabbatattu ala zahari akan bayan teku, ba su iya ɗagawa ko ina don babu iska. Amma cikin kuma cikin ikonsa sai ya sako iska, sai jiragen su tashi. Waɗancan na da ba su amfani da injimomi. Daga baya kuma wannan an ka samu aka waɗannan injimomi na zamani da waɗanda ke ɗaukar kayayyaki waɗanda har mutum bai tsammani ina an ka saka su, an ka taho da su cikin teku. To shine ma'anar da Allah ya so da ya hana iska tasowa, jiragen su kasance suna nan ba su ɗaga ba a zahari a bayan teku. Inna fi zalika, cikin wancan da Allah ya ba ku ikon yin jiragen ga su manya-manya kuma ya sako iska su gudana su kai ku inda kuka buƙata. La ayatin, akwai ayoyi masu nuna kaɗaituwar Allah da kulli sabbari, ga dukkan mai hankuri, shakuri, mai gode ma Allah, shi an mumini wanda idan tsanani ya faru ya yi haƙuri ya gode ma Allah, idan kuma ni'ima ta samu ya gode ma Allah. Na'am.
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
To koko su jiragen idan Allah bai takkai da iska ba ko kuma ya sa iska ɗin ya taso, maimakon su isa inda ake buƙata lahiya, ayyubi hunna, ko Allah ya nutsar da su tare da mutanen da a ciki da duk kayan da an ka ɗauko ciki, bima kasabu, a da dalilin abin da mutane sun ka aikata na zunubansu. Duk da haka waya afu Allah shina yahewa an kasirin daga yawa, ai ma'ana an saba masa, an saba masa, amma bai kama ba, ya zama ya yahi. Na waya alama kuma ya alama, wato Allah ya san wannan ana ce masa ilma zuhuri, dan babu abin da Allah bai sani ba, ai dan ya bayyana. To shi an ma'ana waya alama, wato ya sani, ai sani na ya bayyana ga mutane. To shine wato aka ce waya alamar lazina ya, to waya alamar ladina kenan, waya alamu ko na an karanta shi da raf'a. To waya aw bi hunna, ko Allah ya nutsar da su a cikin teku bi ma kasabu, da abin da sun ka aikata. Waya afu shi yayi an kasirin daga yawa. Waya alamar ladina yajadiluna, su ko waɗannan da ke jayayya su sani, wato wannan jingina ne, alladina yajadiluna shi afa'ili. Waya alamar ladina yajadiluna, waɗannan da ke jayayya su sani, fi ayatina, ga ayoyin mu, su san ma lahum min mahisin, ba inda za su karkace su gudu daga azabar Allah. Saboda haka alladina yajadiluna shi afa'ilin waya alama, ba na Allah ne ba. Waya alamar lazina yajadiluna, waɗannan da ke jayayya su sani, fi ayatina, ga ayoyinmu, ma lahum min mahisin, babu makarkata gare su inda za su gudu daga azabar Allah. Na'am.
فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
To Allah ya ce mu masu imani, fa ma utitum, duk abin da an ka ba ku, min shay'in, na wani abu a nan duniya, ko dukiya ko matsayi ko nina ne, duk wani abu wanda an ka ba mutum inda ya shahi duniya, to abu ne kaɗan. Wa mata'ul hayatid duniya, ɗan jin daɗin duniya ne wanda za a ji daɗi da shi ya ƙare, zai gudu. In ma mulkin na ko dai ya baka ko ka bashi, in ma dukiyar ta ko ta baka ko ka barta, Haka yake shi a mata'ul hayatid duniya, abu ne wanda yake ɗan kaɗan. Kuma inda Allah, amma abinda a wurin Allah na sakamako khairun, shi yayi alhairi, wa abqa, shi a mahi wanzuwa. Wannan yana daidai da wasu aya, ma indakum yanfadu ma inda Allah baq, kuma da inna hada la rizquna ma lahu min nafadi. Duk wannan shi ne. To abinda a wurin Allah shi yayi alhairi, shi yayi wanzuwa, lillazina amanu, ga waɗanda sun kai imani, wa ala rabbihim yatawakkaluna, kuma ya zama suna dogara ga Ubangiji. Na'am.
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون.
To su waɗannan waɗanda sun kai imani suna dogara ga Allah, har wa yau an kai adafi gare su aka ce wallazina, su ne waɗannan yajtani buna da suke nisantar kaba'iral ithmi, manyan manyan zunubai, wal fawahish da albasha, ayyuka waɗanda ake tsayar da haddi a kansu, su aka ce ma fawahish, ana ce masu mujibatul hududi, abubuwan da ke wajabtar da haddodi. To na an yi adaful ba'ali alal kulli, domin da an ka ce kaba'iral ithmi, manya-manyan zunubai, ya haɗa duk wani zunubi wanda abba hadda fawahisha ɗin sun shigo. To sai aka to aka ce wal fawahisha, aka hitar da fawahisha daban, su ko saboda munin su, amma sun shige cikin ismu ɗin can. To shine aka ce su ne waɗannan da ke nisantar manya-manyan zunubai, wal fawahisha da alfasha, wa idza ma galibu, idan sun yi hushi, hum su ya gafiruna, suna yahewa, ba su cewa ba su yahewa. Da yawa akwai cikin mutane da cewa wallahi ban yahewa. To kai da awwa da Allah ya ce shi ko bai yahe ma sai a, amma sai mutum ce shi wallahi ya yi abu gaba yahewa. Wannan kuskure na babba. Na.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
To wallazina, su ne waɗannan istajabu da sun ka karɓa lirabbihim ga ubangijinsu, sun ka kaɗaita shi da bauta, sun ka aikata abubuwan da ya umarni gwargwadon iko, suka nisanci abubuwan da ya ce a bari. Wa min ma razaqnahum, ga abinda mun ka ba su na dukiya, yunfiquna, suna ɗiba suna ba Allah a cikin hanyar yi ma Allah da'a. Na'am.
والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين.
To a cikin ayoyi daban-daban Allah maɗaukin sarki na cewa idan aka muna nama, kai ramuwa gwargwadon yadda aka muna nama, baka zama mai laifi ba, amma kuma yahewa shi yake. Yasa can ga wata aya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah bai son a bayyana kalmomi marasa kyawu sai fa in an zalunce ka. To anan Allah ya ce walladina, su ne waɗannan idza asabahumul baghy, idan zalunci ya same su, ai ma'ana aka zalunce su, hum su yantasiruna, suna ramuwa ga wanda ya zalunce su, ai ma'ana su rama gwargwadon zaluncin da an kai musu, ba a ce sun yi laifi ba, gwargwadon abin da an kai ma ba ka wuce wannan ba. Kun ba da misali kamar iya ce wani Allah ya waddanka, ka ce Allah shi waddanka, ba ka yi laifi ba. Amma ya ce Allah ya waddanka, ka ce Allah shi waddanka ya waddan mahaifiyarka, ka yi laifi don ka ƙetare iyaka. Wallazina istajabu, ko wallazina istajabu li rabbihim, waɗannan da sun ka karɓa ga ubangijinsu ga abin da ya ai mun karanta wannan ko suka karɓa na tauhidi da bautar Allah, wa aqamu salata, sun ka tsaida da sallah, wa amruhum shura bainahum, al'amarin su ya zama shawara a tsakanin su, ba su gaugawa, wa mimma razaqnahum, ga abin da muka azurta su yunfiquna, suna ciyarwa. Wallazina, waɗannan idza asabahumul baghy, idan zalunci ya same su, hum su yantasiruna, suna ramuwa, amma kuma Aka ce wato waje za'u sayyi'a, inda karama gwargwadon abin da an kai ma na laihi, to sayyi'atu mummuna abu misu da irinsa, gwargwadon abin da an kai ma kan rama ba a cewa kayi laihi. Amma duk da haka fama afa wanda ya yi yahi ga zaluncin da an kai mai, wa asalaha ya gyara soyayya tsakaninsa da wanda ya mai zalunci, to kana da ɗaukaka a wurin Allah. Fa ajaruhu, sakamakonsa alallahi ya tabbata ga Allah. Amma a gaba ɗai innahu la yuhibbu zalimina, Allah ba ya son masu farawa da zalunci, dan duk wanda ya fara muna nama wani to shi ya azzalumi, to Allah ba ya son wannan. Na.
ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل.
To wala man intasara, duk dai an ka ce wanda ya ramuwa ba da zulmihi bayan an zalunce shi, ya mai da martani ga wanda ya mai zalunci gwargwadon irin yadda an ka yi masa. To fa ulaika waɗancan ma alaihim min sabili, babu laihi gare su, ba a kama su da wani laihi, domin mai gwargwadon abin da an kai musu shine sun kai raddi a kansa. Na.
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم.
To innamas sabilu, inda laihi yake, waɗanda aka kamawa da laihi shine alal lazina, ga waɗannan ya zalimunan nasa da ke zaluntar mutane, waya buguna suna zalunci, ai suna aiki da zalunci fil arli a cikin ƙasa, bi ghairi alhaq, ba da gaskiya ba, ai ma'ana suna ta saba ma Allah. To su kan waɗannan ulaika waɗancan lahum azabun alimun, suna da azaba wadda take mai raɗaɗi. Na'am.
ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
To aka dai sake nanatawa aka ce wala man sabara, wanda ya haƙuri bai yi ramuwa ba da abin da an kai mai, wa gafara yayi yahi, inna zalika wancan haƙurin da yahiwa lamin azmul umur, suna daga al'amura waɗanda aka ɗaura himma da ɗamara domin aikata su, don ba kowa ka yin haka ba. A yi ma kana da ikon ramuwa ka ƙyale, a yi ma kana da ikon ramuwa ka yahi, to wannan sai waɗanda Allah ya zaɓa, waɗanda girman ka ba zai kama su ba, su ne za su yahewa. Domin shaiɗan shi ke ce ma kamar kai aka yi maka za, kamar kai ne za a yi maka za ka ƙyale. To shaiɗan yana nan yana hura wannan wutar. To mutum ya samu ikon ima shaiɗan ya zama bai yi ramuwa ba kuma shi yahi, wannan lamin azmul umur. Abinda aka nuna azaimul umur, abubuwa waɗanda sai an ɗamra himma an sa gaba sannan za a yi su, to shine lamin azmul umur. Na'am.
ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل.
To Allah ya ce wato wa man yulilillah, wanda Allah ya batat, wa ma lahu min waliyyin, babu majibinci gare shi min ba'dihi bayansa, ai ba mai shiryar da shi bayan Allah. Wa tara zalimina, zaka ga azzalumai a ranar alkiyama, lamma ra'aw azaba, lokacin da sun ga azaba, yaquluna suna cewa hal ila maraddin, ko za a mai da mu duniya, hal ila maraddin min sabili, ko akwai hanya wanda za a mai da mu duniya domin mu gyara aiki. Na.
وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الظل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. صدق الله العظيم.
To Allah maɗaukin sarki ya ce wata rahum, kana ganin azzalumai yu'raluna ana gitta su alaiha akan wuta. Khashi'in suna tawali'u suna masu jin tsoro min zulli daga kaskanci.
Yanzuruna, suna duba, min ɗarfin, daga kallo, hafi, wanda a ɓoyayye, ai ma'ana kamar ba su gani, suna sata gani. Wa qala allazina amanu, waɗanda sun kai imani za su ce innal khasirin, lalle masu hasara su ne allazina khasiru anfusahum, waɗanda suka hasara kawunansu, waɗanda suka zama ƴan wuta sun yi hasarar kawunansu, wa ahlihim, sun yi hasarar iyalansu waɗanda Allah ya tanada masu aljanna yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Ala, ku saurara, inna zalimina, lalle azzalumai waɗannan da sun ka fanɗari sun kai shirka da Allah, fi azabin muqimin, suna cikin azaba da wannan ma Allah ya tsare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya ce shi ne da mata ta yi suka samu matsala, sai ta ce sai ya sake ta saboda sun samu wata matsala da suna shekara 1 da aure. Ya ce to mallam, ana bin sa wani sashi na kuɗin sadaki da bai iya biya ba. Ya ce shin yanzu da ta ce ya sake ta ba shi da laifi ko ko sai ya biya sauran abin da aka biya kai?
To, in sun yi yarjejeniya ta ce sake ta, akwai abin da ake ce ma almubara'a, inda akwai sauran sadaki, ta ce kai, sauran sadakin nan da a hannunka na bar ma shi, ka sake ni. To kaga nan in ya sake ta, tunda sun yarjejeniya, kamar in ya biya sadakin na gaba ɗaya sun kai hulki. To nan ko sadakin nan da ya rage kamar ta yi hulki da shi, to nan ba sai ya biya ba. Amma in ta matsa ta matsa ya sake ta ba tare da sun yi wannan yarjejeniya ba, to wannan sauran sadaki ana bi ne shi sai ya biya ta.
Wannan kuma ya ce ina asali da fa'idar karatun ƙarshen suratul Safat, wato subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun har zuwa ƙarshe, wajen cikon addu'a da ake yi a koyaushe?
To in ka karanta cikin littafin al-Azkar na al-Imam an-Nawawi, ya ce ma arada an yakata bil mikyal al-awfa, ina jin in ma magana ce ta Ali ibn Abi Talib ko ne wanda daga cikin sahabbai, duk wanda ka san shi awo da ma'auni wanda aka kammalalle, to abin da a ƙarshen zamansa ko ƙarshen addu'arsa ta kasance subhanallah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Saboda haka yana da asali cikin al-Azkar na al-Imam an-Nawawi, in ka diba za ka ga wannan. Na'am.
Sannan ya ce ina matsayin tsarkin wanda fitsari ke fito ma sa koyaushe saboda ciwo ko aikin tiyata da aka yi masa kamar fitsara?
To abin da ya kasance ko yaushe, abin da ake cewa da bauli da bayan gida da iska suna walwale alwala in sun ka hita da hukunci na al'ada da kuma asiha, lahiya. Ai ma'ana kamar bauli ya hita inda ya ka hita, bayan gida ya fita inda ya ka hita, kaga kowane ya hita inda ya kamata ya hita, kaga an samu sharaɗi na ɗaya. To sharaɗi na biyu shine asiha, lahiya. Amma yanzu misali wanda aka yi ma amaliya, aka yi mai operation, ya zama bauli na hita gare shi ko yaushe yana abin ga, wannan ba a cewa shi na cikin abin da ka walwale mai alwala in yayi, sai sadda ya samu lahiya. Ko kashi ya hita wurin da bauli ka hita, ko bauli ya hita wurin da kashi ka hita, duk wannan sun saba ma ka'ida wadda aka cewa a wato tsarki yana walwalewa. Shi yasa zaka ga malaman fiqh ko suna cewa ala wajhi sihhati wal adati, komi na ne yana nan bisa ga daidai. Ai kaga shi yasa yanzu misali mai salsalul bawl wanda bauli ka ta idan mai koyo shi, ai wannan baulin bai walwale mai alwala shi, sai dai wani abu ya walwale mai alwala, amma ba bauli ba. Ko wanda yake iska ka ta hitan mai koyo shi, wannan iskan bai walwale mai alwala, sai dai wani abu ya walwale mai alwala, amma ba dai wannan iskan ba, tunda bai da iko a kai ne. Ko a ya kasance maziyi ka hitan mai koyo shi, Shi ma bai warware mai alwala, sai dai wani abu na daban. Na'am.
Sannan ya ce yin alwala shuɗi ɗaiɗai na isarwa mutum wajen alwala?
Ya ƙwarai, ya taɓa hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari cewa manzon Allah ya taɓa yin alwala ɗaya ɗaya, ya taɓa yi biyu, ya taɓa yi uku uku, amma dai uku uku kaga ya yi kaiwa matuƙa.
Wannan kuma ce don Allah malam, ya kamata mutum ya karanta cikin sallar dare a cikin azumi?
Qur'ani, duk abin da ka karanta na Alƙur'ani ya isa. Duk abin da ka karanta na Alƙur'ani, in ma aya guda ka kama kana ta yi tsawon sallah ka ta dare yayi, in kuma ka biyo karatu kana yi gwargwadon abin da Allah ya nuna ma yayi. Saboda haka Qur'ani shi aka karatu a cikin sallah.
Wannan kuma ce don Allah menene hukuncin yin aski a kwalkwabo ko kuma tantan?
Hukuncin aski ƙwarƙwaro ja'iz, ai ma'ana ya halatta, an ba da dama. Abinda aka ce mai ja'izi, abinda in ka yi babu zunubi, kuma in ka yi ba ladan za a cewa ka samu, shi a ja'iz. Saboda haka abu ne mubahun, an ba da dama. To alhamdulillah.
Alhamdulillah.